Kwanakin bayan nan ana yawan samun rahotanni cewa wasu malamai marasa nagarta suna fakewa da amanar da iyaye suka ba su na tarbiyyantar masu da 'ya'ya mata. Amma sai ka ga wasu malaman suna fakewa da wannan domin yin abubuwa da ba su dace ba da waɗannan yaran. Shin me ya jawo haka? Ta yaya malamai za su zama ginshiƙi wajen tarbiyyantar da 'ya'ya mata a wannan zamanin?
Abin da ya kamata su dinga nuna musu.
Shin malam, menene tarbiyya a addinin Musulunci? Wane nauyi ne ya rataya a wuyan malamai wajen kare amanar iyaye suka ba su? Ka taɓa ji ko ka taɓa gani irin wannan cin zarafi daga islamiyya, ko wani malami ya ci zarafin wata a islamiyya? Shin wannan ya taɓa faruwa da kai ko wani naka ko ahalinka?
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na'am, na san da farko akramakallahu mai sauraro zai so ya ji sunanku.
Sunana Ashiru Sa'idu.
Malam Ashiru Sa'idu.
Na'am.
Na'am, a kwanakin bayan nan ana yawan samun rahotanni cewa wasu malamai marasa nagarta suna fakewa da amanar da iyaye suka ba su na tarbiyyantar masu da 'ya'ya mata.
Na'am.
Amma sai ka ga wasu malaman suna fakewa da wannan domin yin abubuwa da ba su dace ba da waɗannan yaran. Shin me ya jawo haka?
To, lallai wannan magana da ka ɗauko magana ce mai faɗi. Abu na farko shine abin da nake so in kira iyaye kan wannan abubuwa da suke faruwa na rashin daɗi nan da can. Na farko dai tukunna iyaye su san tukunna wane ne malami, kuma su san wane kalan malami ya kamata su ɗauki ‘ya'ya su ba ‘ya'yan da Allah ya ba su amana su damƙa su hannun malami. To ya kamata su san wane malami ne, saboda rashin bincike yawanci shi ke kawo irin waɗannan, kaga ana samun matsaltsalu iri-iri. Ba wai dan mutum yana da karatu ba ne kawai ya kamata ka ɗauki ‘ya'ya ka ba shi tukunna, shi kanshi ka fara duba ɗabi'un shi tukunna. Saboda yanayin da ake ciki yanzu, zamani ya zo iri-iri, za ka ga abubuwa da ba su kamata ba. Za ka ga wani yana da karatu, yana da sani, amma za ka ga yana aiwatar da wasu abubuwa wanda ba su kamata ba. Ka san ita kuma tarbiyya wani abu ne daga sanda ka ɗauki yaro ka ba malami, ai ka yarda da shi ne. To ka sani shi kuma yaro duk abin da ya ga babba yana yi, wani lokaci yana ɗauka kawai yana ganin mai kyau ne, balle kuma a ce ka ɗauke shi ka kai shi wajen malami da sunan zai dinga karantar da shi. Kaga in malami yana da wata mummunar ɗabi'a, saboda shi yaro a lokacin hankalin shi bai kai ya gane wannan abun mai kyau ne ko mara kyau ba ne. Na farko tukunna kai da Allah ya ɗora maka nauyi na wannan yaran, kai ne ya kamata, aikinka ne. Amma ka ga ba za ka iya ba ko kuma baka da lokacin da kai za ka zauna ka yi, sai ka duba to wa ya kamata in ba, shine ka ce ga wani malami, malam wane. To ya kamata ka san waye tukunna shi wannan malamin kafin ka ɗauki wa amanar yaran da Allah ya baka ka ba shi. Shine magana ta farko kenan.
Na fahimce ka malam, ya kamata a ce kafin iyaye su ɗau ɗa ko yaro ko yarinyar su su ba wa malam, ya kamata a ce sun yi bincike wane ne malamin.
Wane ne malamin tun farko ma tukunna kafin ma su ɗauki yaron su je su ba shi. Shine shawarar da zan ba iyaye kenan. Ba wai kawai daga an ga malami, yana da kyau ka san shi karatu daban, tarbiyya daban. Ka gane? Shi karatu matsayin shi daban, tarbiyya daban. Yanzu za ka iya zuwa ka je ka ba yaronka wa malami, zai yi karatu sosai, to amma aka koya mai rashin girmama na gaba, to sai ga ya zo abin da ake nema na albarka wannan karatu sai ga abun bai samu ba. To amma ko yaya in yaro ya samu tarbiyyar da ta kamata, ya san mutuncin iyayen shi, ya san mutuncin malaman shi, ya san mutuncin mutane, to sai ga ya ƙare da duniya lafiya.
Na'am malam, wane nauyi ne ya rataya a wuyan malamai wajen kare amanar iyaye suka ba su?
Nauyin da ya rataya a wuyansu, kamar yadda na faɗa a baya, su tuna.
Nauyin da aka ɗauko, abin da aka ɗauko aka baka, ka tuna cewa lallai Allah zai tambaye ka akan wannan abu. Shine kamar yadda aka ɗauko aka baka, to ka san cewa Allah yana ganin ka da abin da ka yi. In ka yi abin da zai cutar da wannan yaran, to ka cutar da kanka ne, ka cutar da kuma kai ma bayan ka. Saboda duk abin da ka san cewa idan aka maka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka yi wa ɗan wani. To matuƙar ku baka so a maka, to kar ka wa ɗan wani. To saboda haka ka ƙoƙari ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye wannan ‘ya'ya da aka ɗauko aka baka, ka tsaya ka kula da su, ka koya musu karatu, ka nuna musu muhimmancin na gaba da su, su girmama mutane, duk wanda ya fi su kada su mai rashin kunya, su tsaya dai su yi abin da ya kamata a makaranta.
Shin malam, menene tarbiyya a addinin Musulunci?
Na'am, ita dai tarbiyya tana farawa ne tun daga su iyaye, musamman ita uwa mace. Dan kaga ita ce malama ta farko, ita uwa. Da duk yanda yaro ya motsa, motsin shi ta sani tun yana ƙarami. Ake so ita uwa ta fara kula da shi. A dai ta dinga kula da abubuwan shigar shi da fitar shi da irin mu'amalolin shi da yake da mutane. Ta kula da shi, ta hana shi yin wani abun da bai kamata ba. Shine ake nufi tarbiyya.
Ta yaya malamai za su zama ginshiƙi wajen tarbiyyantar da 'ya'ya mata a wannan zamanin?
Eh, shine abin da ya kamata su dinga nuna musu abin da ya kamata. Shine a dinga nuna musu muhimmancin su matsayinsu. Ka san mata su ne al'umma, idan suka lalace to za ga duka al'umma sun lalace. Saboda haka ita mace ana bata muhimmanci sosai da gaske. Idan mace ɗaya ta ɓaci, to al'umma da yawa ne suka ɓaci. Amma aka samu mace ta gyaru, za ga al'umma sun gyaru, sun yi kyau yanda ake. Saboda haka ita mace yana da kyau a kula da ita. Kuma wajen kula da itan nan a ji tsoron Allah, kar a sa son zuciya. Wajen kula da tarbiyya a ji tsoron Allah, kada a sa zuciya.
Shin ka taɓa ji ko ka taɓa gani irin wannan cin zarafi daga Islamiyya, ko wani malami ya ci zarafin wata Islamiyya? Shin wannan ya taɓa faruwa da kai ko wani naka ko ahalinka?
Na'am. Lallai na taɓa ji, amma ya faru da wani ne, ba da ni ba ne ba kuma da wani nawa ba ne. Amma da gaskiya al'amari da abin ya faru, na ji cewa eh, tabbas kamar da ni ya faru. Saboda munin abin. To amma abin da nake so in gaya mutane shine, ni ba da ni ya faru ba, amma ban ji daɗin al'amarin da ya faru ba. Saboda haka mutane su kula a anguwa, wani abu idan su iyaye hankalinsu bai kai ba, a dinga sanar da iyaye in an ga wata matsala. Saboda ita tarbiyya ta kowa ce. Kowa ya kamata, kamar yadda ka san in aka kula maka da naka za ka ji daɗi, to kai ma lallai in ka ga wata matsala wani na wani a tattare da wani, shi kuma hankalin shi bai kai ya gane wannan abun ba, to ka yi ƙoƙari ka sanar da shi. Ba wai sai abu ya riga ya zo ya lalace daga baya a dinga zuwa ana magana ba. Irin wannan bai da amfani. A dinga sanar da mutane, a zama masu kula a anguwa. Tunda ai duk wani, ba ma malami ba, duk wani mutumi mai irin wannan mummunar ɗabi'a, idan aka sa ido sosai za a iya fahimtar wani abu a tattare da shi. Saboda haka daga an ga wani abun da bai kamata ba, to a yi ƙoƙari a sanar da waɗanda abin ya shafa.
Shin malam, kana ganin cewa barin 'ya'ya mata da malamin Islamiyya guda ɗaya akwai matsala a wannan lamarin ko babu? Ka ga cewa an bar malami shi kaɗai a Islamiyya yana koyar da 'yan mata sama da 100 a ciki, kuma malam shi kaɗai. Shin kana ganin wannan akwai ƙalubale a cikin wannan abun ko kuma babu wani naƙasu da zai iya zuwa ya faru?
Na'am. Abin da yake faruwa tun farko, in shi malamin, kamar yadda na yi magana a baya, idan malamin shi mai tsoron Allah ne, ba wani matsala a ciki. To amma abin da za ka duba shine kamar da kai magana, malami ƙwaya ɗaya, ɗalibai, malami ƙwaya ɗaya, Ɗalibai kusan mutum 100. To ya zai ya ba su karatun da ya kamata? Tambaya ta farko kenan. Ka san ita karantarwa tana da matuƙar fa'ida sosai. Ba zai yiwu a ce mutum ɗaya kamar wa'innan a tara mai su a guri ɗaya kuma a ce an samu abin da ake buƙata ba. Abin da ya kamata shine matakin farko ita islamiyya kanta, ko in ce makaranta, to ya zama cewa akwai malamai isassu wanda za su kula da karatun yaran nan.
A nan nake ce maku mu haɗu da ku a karo na gaba. Amma idan wannan karon shi ne karon ku na farko, ku daure ku danna min alamar subscribe. Idan kuma a Facebook ne, ku daure ku yi following ɗina, idan a TikTok ne shi ma ku yi following ɗina domin na ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa ta shahara wajen kawo muku labarai masu gaskiya da ingantattun labarai da kuma hirarraki irin waɗannan da kuma sauran abubuwan da suka shafi nishaɗi da kuma soyayya da ƙalubalen zamantakewan aure. Nike ce muku mu huta lafiya.